Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka mai daɗin gaske daga jamhuriyar Nijar. Firaminista Ali Lamine Zeine bayan kammala ziyararsa zuwa ƙasar Rasha a yau kuma ya dira ƙasar Iran, kamar yadda za ku ji cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Haka zalika a Burkina Faso kuma za ku ji yadda aka yi ramda wasu 'yan tada ƙayar baya wanda suka yi ƙoƙarin afkawa Kaftin Ibrahim Traore a fadarsa. Haka zalika za ku ji wasu shawarwari da Sarauniya Mungu ta zo da su akan lamarin jamhuriyar Nijar bayan ziyarar Firayim Minista zuwa ƙasar Rasha, Turkiya da kuma ƙasar Iran a yanzu haka, inda ta bayyana wasu lamura masu daɗin gaske. Haɗin kai kawai ake da buƙata ga 'yan jamhuriyar Nijar domin arziki na nan zai bunƙasa nan ba da jimawa ba. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya amince da wannan lamari. Mai sauraro, kafin jin wannan rahotanni muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Firaministan Nijar Mohamed Lamine Zeine ya kai ziyara birnin Tehran na Iran jim kaɗan bayan kammala ziyarar ƙasar Rasha, inda suka ƙarfafa dangantakar tsaro. Manazarta dangantakar ƙasa da ƙasa na ganin cewa Nijar ta yunkuro ne don ganin gyara kanta dangane da matsalolin da suka addabe ta, sakamakon mai da ta saniyar ware da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko CEDEAO ta yi biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Tun bayan karɓe mulki da sojoji suka yi a ƙasar ne dangantakar ƙasar da takwarorinta na yammacin Afirka ta yi tsami, lamarin da ya ta'azzara matsalar tattalin arzikinta. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta sanar da murkushe wani yunkuri na wargaza ta tsaro da zaman lafiyar ƙasar bayan karar da barazanar wata munakisa da aka shirya don kifar da gwamnatin Captain Ibrahim Traore. Kakakin gwamnatin sojin ta Burkina Faso Rimtalba Jean Manuel Ouedraogo ya bayyana cewa tuni aka kama mutanen da ake da hannu a yunkurin na ranar Alhamis, waɗanda yanzu haka ke amsa tambayoyi masu alaka da cin amanar ƙasa. A cewar kakakin gwamnatin, tun a ranar 14 ga watan Janairu nan ne aka yi yunkurin wanda ya ƙunshi wasu tsoffin sojoji da kuma waɗanda ke bakin aiki, sai wasu ƙungiyoyin farar hula da ma daidaikun fararen hular waɗanda suka hada da baki watan da suka hada baki don wargaza tsaron ƙasar.
Kwanciya hankali ta tabbata a Nijar, amin dan san annabi. To 'yan Nijar, muna ci gaba da shawara kuma muna ci gaba da ba jama'a shawara da fadakarwa, yawwa, saboda wata ran in hankalin mutum ya tashi ba komai yake lura da shi ba. Tunda yake mu muna gefe muna kallon ku, abinda muka lura da shi wanda shi ne mai kyau sai mu gaya muku. Eh, sai mu gaya muku gaskiya yi ma kai ne. Yau ba mu da komai a duniya wanda yake mana Nijar ɗin nan tamu. To mu ko daga mun ji wani abu yayi ɗan katsak sai kaga hankalinmu ya tashi. Yawwa, ƙoƙarin mu shine mu ba da shawara. Eh, to ƴan uwa ƴan Nijar, ina so ku sani fa Nijar fa ta ɗauki wata hanya mafi alheri a gare ta. Ta ɗauki wata hanya mai kyau. Ku san cewa Nijar, matsalar Nijar ta farko shine wannan talauci da ake so Nijar ta dawo a ciki ƙasar Nijar ba ƙasa ce ba ta talaka, ta talauci. Akwai arziki a Nijar. Kuma wannan talaucin ana so mu dawo a cikin shi ne ta ga sefa. Hanyar sefa ce ake bi ana danne mu a cikin talauci. To kun ga wannan sefa in soja ya kawo ƙarshen ta. Abin da su Muhammadu Isufun ba su yi ba a cikin shekara 12 kai tun da Nijar ta samu independence ma, gashi na a wata 6 komi da komi ya kammala har ka sabon kuɗi. Gashi na a wata 6 soja ya zo ya mana shi. Ɗaya kenan. Biyu, uranium ɗinmu karya mishi kuɗi aka yi, aka kada mishi balar, aka maida shi ƙasa sosai, aka kada shi, ana zuwa ana watsar da shi yadda aka ga dama. Gashi nan soja yanzu ya zo ya ba uranium valar ɗin shi. Kuma banda haka nan soja halo ya huta ya tafi ya nemo partenaire na kirki saboda a zo a tsare tashi hankali a Nijar. Kuɗi ba ku gani ba, terrorism an ga muku ya zo ƙarshe a Nijar. Wannan yawan atakadu ya ƙare. Waye wannan aikin? Soja ya muku wannan aiki. To ya kamata duk abin da zai kawo tashi hankali tsakanin ku da soja, population, ka ku yarda, ka ku yarda, ka ku yarda da wannan. Ga projet, manya-manyan projet. Wannan premier minister, babban yaya, first minister, wannan ziyara da ya kai DC da Iran da Turki.
Wannan abokan mu'amala ne, abokan business ne ya samo ma Nijar partenaire wanda suke su ne wanda in suka zo suka fara aiki a cikin wata 2 kaf Nijar sai ta ce alhamdulillah. Dogon ga wayannan mutanen shine suke so su bata mana. Wannan sabon partenariat da muka samu, za a zo a huddo arzikin Nijar ya bunƙasa, kuma za a kawo tsaro wanda yake shine a Nijar, kwanciyar hankali ta wadata, arziki a huddo shi kowa ya ci umarnin shi, shine suke so su bata mana. Shi yasa suke so su kawo mana tashi hankali. Duk wanda yake so ka tashi hankali a Nijar yanzu, waɗannan projet in su ne yake so ya entrave, su ne yake so ya bata. Kar ku yarda da haka. Ita gwamnati mai daraja mai kima kar ta mance ta duk ƙarfin ta yi population. Saboda haka ya zama dole ta shurare su. Ban ce ba population ita za ta yi dirige, amma akwai abubuwa da yawa wanda in suka hoto suka yi magana ya kamata a shurare su, a diba a gani wannan abu da suke faɗi haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba. Yawwa, kuma soja ta diba ta gani duk mutumin da zai yi posant act wanda zai shiga tsakaninta da population, wannan mutumin makiyinta ne. Duk mutumin da zai zo ya bata maka suna, duk mutumin da zai yi abin da sunanka zai ɓaci, duk mutumin da zai yi abin da zai ternir in image ɗinka, mutumin nan ba masoyinka ba ne ba. Ya kamata ka yi hattara da wannan mutumin, ya kamata ka yi hankali da wannan mutumin. To duk act da PNDS suke yi saboda su kushe soji, duk act da PNDS suke yi saboda su ɓata ma soji suna ne, ku diba ku gani. Kuma in suka ci gaba da haka nan, ƙarshen ta su haɗa ku da population ku, ku tsaida su. Wannan abun ba abun yi ba ne ba. To ita kuma population ta gane cewa in su MPNDS sun yi abin da ba daidai ko kaga soja ya ƙyale su, ku huto ku denunce. In soja bai magana ba, kar ku bari, ku ci gaba da denunce. Kun san abin da yasa? In kuka ƙyale PNDS ta ci gaba kenan, tana nan ga cimma gurinta. In kuka faɗa da soja kuma, to su da ma abin da suke nema kenan. Yawwa, saboda shi wannan abin da suke nema bai kamata ku ba su wannan damar ba. Yawwa, fara a wannan situation kin dai, abin da zan gaya ma 'yan uwa 'yan Nijar, haɗin kai shine namu. Mafita mafi alheri a gare mu ita ce mu haɗa kanmu. Kan mu yarda da gutsuru tsoma, kan mu yarda da maganar munafukai. Yau su zo su zo su kushe wannan, gobe su zo su kushe wannan, kan mu yarda da shi. Kuma projet projet wannan wanda gwamnati ta ɗauko za ta yi realize, a mai da hankali sosai. In babu haɗin kai wannan projet ɗin ba zai yi kuwa ba. Wannan projet ɗin da kuke gani na kuɗi Sahel ko wannan projet kuke gani na partenaire Sabi, a zo a ba uranium valeur in shi, a yi exploitation yadda ya kamata. Wannan projet na a zo a hudda petrol ɗin mu a bashi valeur, a zo a hidda lithium ɗin mu a bashi valeur, a wasa aiki a Niger. Wannan abin duk ba zai yiwuwa ba sai in akwai haɗin kai. In babu haɗin kai wannan abu ba zai yiwuwa ba. Yawwa, ku tuna fa 'yan Nijar, lokacin da aka yi kudeta gaba ɗaya duk duniya kushe mu ta yi. Burkina da Mali su kaɗai suka zo suka yi tsaye tsayin daka a kanmu. Suka ce duk wanda ya taɓa Nijar ya taɓa mu. To Macron da ya tashi yana ja ECOWAS wace ce sai dai su zo su tada wuta a Nijar. Gaba ɗayan mu, kwanmu da kwarkwatan mu duka 'yan Nijar gaba ɗayan mu muka hoto muka yi tsaye tsayin daka, muka ce sai dai a kashe mu sannan a kai mu sojan mu. To ta yaya za mu yi yanzu kuma mu sa ido mu gani wani ya zo ya ɓata mu soja suna sannan mu yarda da shi? Ha? Nan Macron da ya ce ambassador ɗin shi aka ce ya zo, gwamnati mai daraja mai kima tana so ta mishi magana, ya ce ya ƙi bai hutawa. Population hutawa ce ta yi gaba ɗaya, suka ce ranar sai sun yi attaque ambassador. Aka yi ta sensibilisation, aka ce ka yi attaque, a yi encerclement ambassade, a hana wuta, a yanke musu wuta, a yanke musu ruwa, a hana abinci shiga, dole za su hutu. Haka nan kuwa kai. Yi wannan yaƙin ai ba soja ya shi ba, mu population mu muka shi. Sojin Faransa yana nan a wannan kan in na wajen Rampo CCM ta suka yi sun ƙi ba su wuta. Wa ya hidda su? Population ya hidda su. Kenan wannan gwamnatin tamu ce. Duk duniya muka nuna ma duniya gaba ɗaya, muka ce wannan sojin mu muke tare da shi, mun amince mishi kuma mu muka aza shi. To ta yaya za mu yi yanzu mu zo mu yarda wani can daban ya zo ya ɓata mu soja suna, mu sa ido muna kallon shi har mu riƙa ma shuraren shi? Wannan manya-manyan projet da wannan first minister baban yaya ya tahi ya samo mana partenaire a Russie da Iran da ina ne yake Turki. Wa'annan mutanen suka zo suka fara aiki, nan da nan arziki zai bunƙasa a Nijar, kuma kwanciyar hankali ta wadata. Daga Rasha sun sabko Nijar, attack ta ƙare. Daga Rasha kun sabko Nijar, kuɗi ba ku gani Mali babu su. Saboda me? Rasha suke tsoro kamar masifa. To wannan matsalar tsaro kamar ta ƙare. Kun gani ko arziki gashi nan za a hudo su, za a yi amfani da shi. To wannan abin shine suke so su bata. Tunda wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba sai in akwai kwanciyar hankali.
To yanzu sun gani hankalinmu a kwance, abin da su a cikin shekara 12 ba su yi ba, a wata 6 gashi nan soja ya yi shi. Wannan ne suke so su bata, ba wani abu ba. 'Yan uwa 'yan Nijar, mu ci gaba da addu'a. Duk wanda ya ci amanar Nijar, Ubangiji Allah ya ci amanarta, ya ci amanar shi. Ubangiji Allah ya haɗa hankalinmu da population in Nijar da sojan Nijar, Ubangiji Allah ya haɗa hankalinmu. Kuma su munafukai su ya kamata a kushe, ba soja ba, a'a. Su ya kamata a kushe, su masu neman su yi tarnar in image cikin soja su ya kamata a kushe. Kuma a ci gaba da denunciation, kuma an ana denunciation cikin respect. Ba a zagi kowa, ka a ci mutuncin kowa, a gaya mishi gaskiya. Kuma an aka ga abin da ba daidai ba, a sha hankalin soji cikin respect. Soji, ga abin da yake faruwa a daina, ga abin da yake faruwa a daina, ga abin da yake faruwa a daina. Za ku gani ƙarshen ta za su hutu, za su tsaye da wannan abu. Amma tashin hankali ba namu ba ne ba, wani kunsurutsu ma ba namu ba ne ba. Mu haɗa hankalinmu, mu mai da hankalinmu ga aiki, Nijar ta samu ta ci gaba.
To wannan kenan. Allahumma amin, ilahu jalla mai duka ya dafa ya kuma sa tattalin arziki a jamhuriyar Nijar sakamakon wannan ziyara ta Firayim Minista kuma shugaban gwamnatin sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ta amfanar da al'ummar jamhuriyar Nijar. Zuwansa ƙasar Rasha, Turkiya da kuma Iran da ya dira a yanzu haka dai lamari na shirin canjawa, yayin da al'umma ke ganin cewar wannan dai ziyara ce ta bazata wacce za ta haifar da maslaha da kuma tattaunawa a tsakanin ministan da kuma shugabannin waɗannan ƙasashe. Ala ayyi halin dai ƙasar Iran, Rasha da kuma Turkiya ƙasashe ne manya-manya kuma jigajigai a diflomasiyar ƙasa wacce al'umma maƙiya jamhuriyar Nijar ba sa so su ga alaƙa ta ƙullu da waɗannan manya-manyan ƙasashe, domin za a iya samun ci gaba da kuma yalwar arziki da kuma tattalin arziki da tsaro a jamhuriyar Nijar, wanda wasu ba sa son wannan lamari. Shawarar dai Sarauniya Mungu kamar yadda kuka saurara, haɗin kai da kuma addu'o'i ya rage a ci gaba da yi wa Janar Abdurrahmani Tchiani tare da makarraban gwamnatinsa. To muna fatan wannan ziyara ta Prime Minister Ali Lamine Zeine da ya kai ƙasar Iran a yau ɗin nan, muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya sa ta haifar da ɗa mai ido ta kuma amfanar da al'ummar jamhuriyar Nijar da ma ƙasar baki ɗaya. Muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kawar da kafirci da kafirai a cikin wannan lamari namu, ya kuma kawar da maƙiya da maƙiya da ƙiyayyarsu a cikin lamarin jamhuriyar Nijar, ya kuma kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Mai sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinka ko kuma ra'ayinka ko wani tsokaci ko wani rahoto da kake ɗauke da shi cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.